Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa tashin hankali tsakanin Rasha da NATO na karuwa yayin da Moscow ke zargin ƙasashen yamma da haifar da barazana a gabashin ƙasar ta, inda ta bayyana ɗaukar matakan rigakafin soji. Jamus ta tura dakarunta zuwa Lithuania, Finland ta rufe iyakarta da Rasha yayin da ƙasashen Poland da Baltic suka janye daga yarjejeniyar hana yaduwar makaman yaƙi. A lokaci guda kuma Belarus na karɓar makaman nukiliya daga Rasha, yayin da Putin ya bayyana cewa an sabunta duka makaman ruwa na nukiliya. Wannan shine labarin da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wasu kanin labaran. Iran ta ce ba za ta dakata da shirin inganta sinadarin uranium ba, duk da tattaunawar da take gudana tsakaninta da Amurka akan shirinta na nukiliya. Shugaba Trump yana goyon bayan diflomasiyya, amma bai cire yiwuwar amfani da ƙarfin soji ba. A cikin gwamnatin Amurka akwai saɓani tsakanin masu son a samu sasanto da masu buƙatar ƙarin matsin lamba ga Iran. Rasha kuma na ƙoƙarin shiga tsakani don rage zafin rikicin. Lamarin Gaza na ƙara taɓarɓarewa yayin da hare-haren Isra'ila ke ci gaba sakamakon ƙin amincewar Hamas da sharuɗan Isra'ila na sulhu. Fiye da mutane 30 sun mutu cikin sa'o'i 24 tare da asarar rayukan 'yan jarida da ma'aikatan jinya. Fiye da mutane 400,000 ne suka rasa matsugunansu kuma ke fama da ƙarancin abinci da magunguna. Ƙungiyoyin agaji irin su MSF sun ce Gaza ta zama kufe ga jama'ar yankin yayin da Isra'ila ke hana kayan agaji shiga Gaza. To a babban labarin namu na yau za ku ji cewa kiran barazanar yaƙi yana ƙara ƙarfi a Turai, kuma wannan saƙon yana fitowa ne kai tsaye daga mafi girman matakin iko a Moscow. Alamu na nuna cewa Rasha na shirin fuskantar NATO kai tsaye, ba wai da yaƙin cacar baki ba, kuma ba wai da rikicin diflomasiyya ba, magana ake yi ta yaƙi da ƙarfin soji a filin daga. Babban jami'in leƙen asirin shugaban Rasha Vladimir Putin ya fito fili ya zargi NATO da ƙara iza wutar rikici a yankunan da ke da iyaka tsakanin Rasha da Belarus. Wannan a cewarsa ya sa hukumomin tsaron Rasha da Belarus suka fara shirin ɗaukar matakin rigakafi kan ƙasashen NATO. Yayin da yake tattaunawa da shugaban ƙasar Belarus, shugaban hukumar leƙen asirin waje ta Rasha ya ce, "Muna ji kuma muna ganin cewa ƙasashen Turai, musamman Faransa, Birtaniya da Jamus, suna ƙara tayar da jijiyoyin wuya game da rikicin Ukraine, don haka dole ne mu ɗauki matakan rigakafi. Mun shirya." Shugaban leƙen asiri ya ƙara da cewa Rasha za ta yi mummunar illa ga dukkan ƙawancen sojin NATO idan har NATO ta yi barazana ga Moscow ko Belarus, inda ya ce ƙasashen Poland, Lithuania, Latvia da Estonia za su fi fuskantar illa ta farko. Ku tuna a watan Afrilun na shekarar 2022 jiragen yaƙin Rasha sun gudanar da atisayen kai farmaki a yankin Baltic. Wannan atisaye ya ƙunshi sama da jiragai marasa matuƙi guda 10 na Su-24M da Su-27. Amma me yasa shugaban leƙen asiri ne ke fito da wannan magana? Shin da gaske NATO na tura dakaru ko gina sansanin soji a kusa da iyakar Rasha da Belarus? Kusan makonni 2 da suka gabata, Jamus ta tura dakaru har 5,000 na rundunar sojin tankoki zuwa Lithuania, wanda hakan ke zama karo na farko da Jamus ta kafa sansanin sojin dakarunta na dindindin a ƙasar waje tun bayan yaƙin duniya na biyu. Kuma suna ajiye waɗannan kayayyakin yaƙi kai tsaye akan iyakar Lithuania da Belarus. Amma ba nan kaɗai abin ya tsaya ba, ƙasar Poland da ƙasashen Baltic kamar su Estonia, Latvia da Lithuania sun sanar da shirinsu na janyewa daga wata yarjejeniya ta duniya da ke haramta amfani da nakiyar ƙarƙashin ƙasa, suna mai cewa barazana da Rasha ke yi na ƙaruwa. A tsakiyar watan Fabrairu, dakarun Finland da Amurka sun gudanar da babban atisayen soji a wani shirin yaƙi na hunturu a yankin Arctic. Kuma a jiya ɗin nan gwamnatin Finland ta yanke hukuncin ci gaba da rufe iyakarta da Rasha har zuwa wani lokaci da ba a bayyana ba. Don haka yayin da NATO ke ƙara ƙarfafa kasancewarta a gabashi tare da gudanar da atisaye don yaƙar abokan gaba, abin tambayar a nan shine me kalmar matakan rigakafi ke nufi ga Moscow? A watan Disamban da ya gabata, shugaban Belarus ya bayyana cewa ƙasarsa na karɓar makaman nukiliya daga Rasha da dama.
Kuma tana cikin shirin gina cibiyoyi don karɓar sabbin makaman Baltic masu saurin gaske daga Rasha. A ranar Juma'a da ta gabata kuwa, Putin ya ce an kammala zamanantar da dukkan makaman nukiliya da ke kan jiragen ruwa na Rasha. Ku saurari wannan jawabin. Adadin sabbin makamai da kayan yaƙi a cikin rundunar makaman nukiliya ta ruwa a Rasha ya kai kashi 100 cikin 100 a yanzu. Kuma ina son jaddada cewa dole ne a ci gaba da riƙe wannan matsayi nan gaba. Baya ga haka kuma, sabon tsarin tsaron Rasha na shekarar 2024 ya bayyana cewa kowane hari na al'ada da wata ƙasa mai makamin nukiliya ta marawa baya zai iya zama dalili na amfani da makaman nukiliya. Barazana kai tsaye ga dokar NATO ta sashi 5 wadda ke cewa hare-hare kan wata ƙasa ɗaya na nufin an kai wa dukkan ƙasashen ƙungiyar hari. To yanzu, yayin da NATO ke ƙara yawan dakarunta a yankunan da ke makwabtaka da Rasha, ƙasashen Turai na janyewa daga yarjejeniyoyin hana yaɗuwar makamai, kuma Moscow na shirin ɗaukar matakin rigakafi. Ƙararrawar yaƙi tsakanin Rasha da NATO na ƙara ƙarfi, kuma babu wanda ke iya cewa a ina wannan rikici zai tsaya. A wani labarin kuma, za ku ji cewa shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya, wanda a yanzu haka yake cikin birnin Tehran, ya bayyana cewa Iran na dab da kammala ƙera makamin nukiliyarta, kuma Tehran ba ta da aniyar dakatawa da shirin makaminta. Ministan harkokin wajen Iran na bayyana cewa shirin Iran na inganta sinadarin uranium ba zai kasance cikin tattaunawarsu da Amurka ba. Wannan matsayi yana zuwa ne duk da cewa Iran na ci gaba da tattaunawa da gwamnatin Amurka kan makomar shirinta na nukiliya. Inganta uranium da muke abu ne na gaskiya kuma wanda aka amince da shi. Muna da aniyar gina yarda da ƙwarin gwiwa don rage matsaloli idan akwai, amma ba maganar tattaunawa kan inganta uranium. Wannan bayani na Arashi ya zo ne a daidai lokacin da gwamnatin Amurka ta gudanar da taron manyan jami'anta a ɗakin tsare-tsare a fadar White House. Taron ya shafi mataki na gaba cikin tattaunawar nukiliya da Iran, wanda aka shirya gudanar da shi a ranar Asabar, a cewar rahoton da Axios ta fitar. Shugaban Amurka Donald Trump ya haɗa manyan jami'ansa na tsaro da harkokin waje don kammala matsayar Amurka kafin zagaye na biyu na tattaunawar. Sun tattauna kan yadda Amurka za ta sassauta matsayarta ko akasin haka a cikin ɗakin taron, wanda ya samu halartar dukkan manyan jami'an gwamnatin Amurka, kama daga mataimakin shugaban ƙasa JD Vance, sakataren harkokin waje Marco Rubio, sakataren tsaro Pete Hegseth, mai bawa shugaban ƙasa shawara kan tsaro Mike Waltz, daraktan CIA John Ratcliffe da kuma jakadan Trump na musamman a yammacin Asiya Steve Witkoff. Duka ra'ayoyinsu sun bambanta. A gefe guda akwai Waltz da kuma Witkoff da ke goyon bayan a yi sasanto. Sun yi nuni da cewa yin wasu sauye-sauyen diflomasiyya na iya buɗe hanya zuwa ga yarjejeniya ta ƙarshe. Amma wasu kamar su Rubio, kamar yadda rahoto ya nuna, sun ƙi yarda da hakan, sun buƙaci a ci gaba da matsa lamba sosai kan Iran. Shi kuma Trump a nasa ɓangaren yana aikawa da saƙonni masu rikitarwa ga jama'a, yana cewa ya fi so a warware rikicin ta hanyar diflomasiyya, amma kuma ya bayyana a fili cewa idan diflomasiyya ta ci tura, amfani da ƙarfin soji zai iya zama zaɓi. Har ma ya sha faɗa wa hadiminsa cewa Amurka a shirye take da ta kai hari kan cibiyar nukiliyar Iran idan tattaunawa ta rushe. Duk da sirrin da ke tattare da taron, fadar White House ta tabbatar da cewa tsarin matsa lamba wa Iran yana nan daram, kuma Donald Trump na nan akan bakansa cewa Iran ba za ta taɓa samun makamin nukiliya ba. Tabbas tsarin matsa lamba kan Iran zai ci gaba, amma kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa ya bayyana a fili cewa yana son ganin tattaunawa da ƙulla yarjejeniya da Iran, yayin da kuma yake jaddada umarninsa na cewa Iran ba za ta taɓa mallakar makamin nukiliya ba. Kuma shugaban ƙasa ya yi magana da sarkin Oman a yau, wanda ya taka rawar gani wajen sauƙaƙa wannan tattaunawa. Ina da saƙo ga kowa. Ya yi kiran waya da sarkin Oman a yau, inda ya gode masa bisa karɓar buƙatar taro kai tsaye na farko tsakanin Amurka da Iran, sannan ya jaddada buƙatar Iran ta dakatar da shirin nukiliya ta hanyar tattaunawa. Kuma kwana guda kacal bayan sassauta matsayarsa, jakadan Trump Steve Witkoff ya sake komawa kan matsayarsa. A wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na X, ya buƙaci Iran da ta rushe shirin inganta sinadarin uranium gaba ɗaya.
Abin da ke saɓa maganarsa ta baya da ke cewa ana iya amincewa da ƙarin inganci don samar da makamashi. A ɗaya ɓangaren kuma, Rasha, wacce ke ƙoƙarin gina dangantakarta da Amurka yayin da har yanzu ke da kusanci da Iran a fannin soji, ta nuna shirinta na shiga tsakani. A haƙiƙanin gaskiya, fadar Kremlin ta bayyana a yau cewa tana da niyyar yin duk abin da za ta yi don rage tashin hankali da kuma taimakawa wajen kai Iran da Amurka ga mafita ta zaman lafiya. Moscow ta sha kira da a yi haƙuri tun bayan da Trump ya yi barazanar kai harin soji a watan da ya gabata, inda Iran ta ƙi amincewa da daƙile ayyukan nukiliyarta. Duba da yadda al'amura suka tsaya a yanzu, Iran na nan akan matsayarta kan yarjejeniyar nukiliya, Amurka kuwa ta rabu gida biyu tsakanin matsa lamba da diflomasiyya. Rasha kuma ta bayar da tayin shiga tsakani ta hanyar diflomasiyya. Abin tambayar a nan ita ce, shin Washington za ta amsa wa Tehran da tattaunawar diflomasiyya ko kuwa ruwan bama-bamai? Kuma gashi ranar Asabar na karatowa. To yanzu kuma bari mu koma Gaza. Abin da ke faruwa a Gaza ba zai misaltu ba. Rikici ya ƙara tsananta tare da bala'in jin ƙai da ke ƙara ƙamari. Tunanin zaman lafiya na ci gaba da dusashewa saboda rashin amincewa tsakanin Hamas da Isra'ila kan sharuɗan sulhu. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji sun bayyana Gaza a matsayin wani kabari na jama'ar Falasɗinu da waɗanda ke ƙoƙarin taimaka musu. Sun gargaɗi cewa tsarin kiwon lafiya na iya rugujewa gaba ɗaya a yankin, yayin da har yanzu shigar da kayan agaji ke ci gaba da samun tangarɗa. Ƙungiyar agajin likitoci ta Doctors Without Borders ta zargi Isra'ila da hana kayayyakin agaji shiga Gaza, tana mai cewa babu wani wuri mai aminci ga 'yan Gaza ko ma'aikatan jinya. Fiye da mutane 400,000 ne suka rasa matsugunninsu ke fama da ƙarancin abinci, ruwan sha, mai da magunguna. Isra'ila ta ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare a Gaza bayan Hamas ta ƙi amincewa da wani shirin sulhu da ya haɗa da rushe ƙungiyar Hamas ta hanyar zubar da makamansu. A wani harin an kashe wani fitaccen ɗan jarida a birnin Gaza tare da wasu mutum tara. A wani harin daban kuma an kai farmaki a asibitin Kuwaiti da ke Al-Mawasi, inda aka kashe wani jami'in jinya tare da jikkata wasu mutum tara, ciki har da marasa lafiya da ma'aikatan jinya. Wannan harin ya ƙara haifar da damuwa game da lafiyar cibiyoyin jinya a Gaza. A halin yanzu mutane fiye da 30 sun mutu cikin sa'o'i 24 da suka gabata sakamakon hare-haren sama a wurare kamar su Beit Lahiya, Al-Bureij, Deir al-Balah, Rafah da Khan Yunus. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kai wata ziyara da ba kasafe ake gani ba zuwa arewacin Gaza, inda ya gana da sojoji kuma ya sake jaddada matsayin gwamnatinsa na ƙin amincewa da kafuwar ƙasar Falasɗinu. Ministan Tsaro Yoav Gallant ya sanar da cewa dakarun Isra'ila za su ci gaba da zama a wasu wuraren na musamman a Gaza a matsayin matakin tsaro domin ware yankin da ke tsakanin ƙungiyoyin Falasɗinu da al'ummomin Isra'ila. Gallant ya ce Isra'ila ba za ta bar kayan agaji su shiga yankin ba. Har-haren Isra'ila sun bazu har zuwa yankin yamma da kogin Jordan da ke ƙarƙashin mamayar Isra'ila. Sojoji dakarun Isra'ila sun gudanar da wani sumame a kusa da garin Kabatiya da ke arewa, inda suka ce sun kashe Falasɗinawa guda biyu. Ɗaya daga ciki ana zargin sa da kai wani hari da ya kashe Isra'ilawa a watan Janairu. A wannan yankin ma dubban 'yan Falasɗinu ne suka rasa matsugunansu. Sojojin Isra'ila sun tilasta musu barin gidajensu a lokacin wani farmakin soji. Wannan shine mafi girman rarraba jama'a da aka taɓa gani a yankin tun bayan da Isra'ila ta mamaye wurin a yaƙin shekarar 1967. Hukumar Falasɗinu na ƙoƙarin neman gidaje marasa komai domin nema waɗanda suka rasa matsugunninsu haya. Hakanan ana shirya kawo gidajen kwantena na wucin gadi domin mutane kusan 20,000. Amma kamar sauran al'ummar Gaza da gaɓar yamma da kogin Jordan, waɗannan shirye-shirye ne masu nisan gaske. Gaskiyar lamarin ita ce mutane na ci gaba da rayuwa cikin rashin tabbas. Kada ku manta ku danna mana like kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.